Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsokaci ne taƙaitacce a tare da ni dangane da al'amarin tsaro da ya shafi musamman jihar Katsina da kuma Najeriya baki ɗaya. Mun wayi gari a wannan makon da labarin sulhu da aka yi da 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, jihar Katsina. Wannan sulhu ba wai muna ƙinsa ba, ba kuma muna cewa a'a kada a yi shi ba. To amma bayan tiya akwai wata caca. Shin ya za mu yi da ainihin wannan kasurgumin ɗan ta'adda Adamu Aliero ko Ado Aliero kamar yadda aka fi saninsa? Mu tuna cewa fa mutumin nan ɗaya ne daga cikin gaggan 'yan ta'addar da gwamnatin tarayya har ta sanya tukuicin kuɗi ga duk wanda zai bayyana inda ma yake ko inda aka za a iya ganin shi. Amma sai ga shi a rana tsaka tsakankanin jami'an tsaro yana bugun gaba, yana bugun ƙirji, yana bayanin yadda ya ga dama da sunan cewa za a yi sulhu. To, Allah sa wannan sulhu ya zamto alkhairi. Amma idan har aka waye gari sun koma gidan jiya, to gaskiya daga wannan karon babu maganar sulhu, babu maganar sulhu da ɗan ta'adda. Allah sa mu dace, Allah sa mu gane, Allah sa kuma mu samu hanya madaidaiciya wacce za ta kai mu ga tudun mun tsira daga waɗannan bala'o'i na ta'addanci da kisan ƙare dangi da ake ma al'umma. Allah sa mu dace, amin.